Ya zama haka. A fayatahattam ay yakuna shukrul walad bi izaiha mustamir. To kenan ya zama dole ya zama to gode wa iyaye a gefen wannan ni'ima din, a kasancewar su ne sababinta, to ya zama yana ci gaba ila akhir lahazat hayati, har zuwa ƙarshen lahazozin rayuwarsa. Yake cewa walai yu'addiha haqqaha, duk da haka nan bai sauke haƙƙin wai wannan godiyar. Waliza ga al-imam fi akhir nas, don haka ne Imam yake faɗi a ƙarshen nasi, washkurhu ala qadar zalik, ka gode masa gwargwadon haka. Haka ne ya ce wala hawla wala quwwata illa billah. Duk da haka baka da wata dabara ba, baka da wani ƙarfi haka a taka wannan godiyar sai da Allah, sai da ƙarfin Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkan wayannan haƙoƙin da aka faɗa, Imam a ƙarshe yana faɗin cewa ko dai wala hawla wala quwwata illa billah, wata ruwa ko wala quwwata illa billah. Baka da tsimi, baka da dabara, baka da yanda za ka yi ka a kashin kanka kai kare wa mata sha'una illa ayyasha. Musabbibul asbab shine wane? Shine Allah. To na'am, ya sanya sunnoni waɗanda suke sunnar illatul ma'lul, alaƙa tsakanin al-illatul ma'lul, alaƙa sababiyya bainal ashiya. Allah subhanahu wataala ya kaddara yin haka, alaƙa sababiyya tsakanin abubuwa. To sannan da gaske da yayi haka, amma shi ne yayi. To mai masa itirafi da yayi haka kuma mu gode masa, kuma ba dan shi ba wannan alaƙa sababiyyar da bata ci gaba ba. To kasancewar Allah subhanahu wataala ya kaddara ta ci gaba, ta ci gaba. To saboda haka shine komai kenan, shine ma'anar wa ma tasha'una illa Aisha. Baya nufin salbul mashi'ati min al-insan. La, Allah subhanahu wataala ɗaya daga cikin abin da ya so, wa ma tasha'una illa Aisha Allah, ko an yakuna al-insanu mukhtaran. Haka ne fi kathirin min tasarrufati, mutum ya zama yana da zabi a tasarrufinsa masu yawa. Saboda haka shi ma yana da nau'i na mashi'a, amma mashi'arsa haka ne, a mashi'arsa a bar gudanarwa ce min kibalillah, bayan Allah ne ya samar da ita. Saboda haka yakan janye wannan natijar da ke wanda ke sababa ke haifarwa don ka tabbatar da cewa mene baka da iko a kai, shine don ka tabbatar wa mata sha'una ila Aisha. Almashi alhaqiqiyya lillahi subhanahu wa ta'ala. Bi idnillahi ne kai ma ka zama kana da mashi'a a wasu abubuwa na mutum ya zamanto a wasu janibobi ne, akwai janibobin da bai da zabi, duk yanda ya so ba zai iya mai da al'amarin haka. Yanzu misali, an halicce mu a Najeriya, kuma an halicce mu a arewacin Najeriya. Wannan baka da zaɓi, baka da zaɓin da za a halicce ka, baka da zaɓin da za a haife ka. Mutum yana zama haka. Mun tashi a cikin Hausawa, Malam Muhammad ya tashi a cikin wa? Ka fa san ni ba zazzagi ne, da haka nan na maka wasa ka kai mamaki. Da an ce tushen mu ɗaya ne da su mara zage-zage da gwarawa. An ce tushen mu ɗaya. Haka ne ko ba haka ba? Ana ɗaukan ku kuma Nufawa gwarawa ne, kuma zage-zage gwarawa ne. Da haka kake ganin ana Sarkin Zazzau na Suleja. Me yasa aka yi Sarkin Zazzau guda biyu? Ɗaya Suleja, ɗaya Zaria. Saboda na Zaria lokacin da 'yan jihadi Shehu suka zo ya karɓa. Su kuma can sai suka tashi suka bar Zaria. Sai suka nausa kusa da gida, sai suka tafi Suleja. Sai suka, saboda su guje ma zama ƙarƙashin, kamar yadda nake ji, haka tarihi yake, haka yake hakika ba haka yake ba na. Saboda haka nan suka zama suna da sarautar su. Yanzu sarkin su ma a tsohon gwamnan Niger a lokacin Shagari, mai martaba mai girma, a Muhammadu Awwal Ibrahim, shine Sarkin Zazzau na Suleja. A lokacin Shagari shine gwamnan Niger. Haka ne? Ala kulli hal, baka da zaɓi. Kila a Bida ko a Minna ko a ina ne aka haife ka, baka da zaɓi. Ko a Zaria ma ni ba a cikin Zaria aka haife ka. Kai ma kuma ba a ƙasar Zazzau da ya aka haife ka, amma ina Kubau. Ni kuma wani gari can kusa da Kubau ana kiran shi Gama Gida. Kusa da Kubau, kusa da garin zuwa da mu. Ana aka haife. To saboda haka muna da zaɓi? Na tashi na girma gaba ɗaya a Zaria. Ban san ko ina ba sai Zaria. Gama Gida sai dai mu. Amma Zaria kaɗai na sani, saboda nan mahaifina ya zauna, nan ne aka ɗauko aka dawo da ni. Tun ma ba ya 40 ɗina ba, tun da na zauna Zaria har yau.
Saboda haka ake cewa Sara Zaria. Saboda bai ne, saboda ni ba zazzagi ne. Haka ne. Ala kulli hal wasa ne wannan, da ɗan rai dangin gora ne, na ɗan buƙatar sarara, musamman azumi ya ɗan girgiza muna goma na ɗauki sallah ne, mu a gurin mu goma na wuya ne gaskiya. Har yanzu dai ana shan wuya, ko ba gaba. Allah Ubangiji ya karɓa. Insha Allah. Gaba na wannan. Barka da zuwa, wallahi. To, wa shukru ala qadar zalika la quwwata illa billah, bi isharatin minhu ila anna shukra al-abd mimma yahtaju ila madadillah wa quwwati. Wannan yana ishara ne zuwa ga mene? To cewa gode wa uba yana buƙatar madadi daga Allah, yana buƙatar taimako daga Allah, da ƙarfi daga Allah, amma kuma da cika sabuba, saboda Allah ya baka zaka iya. Kada mutum ya je ya ƙi yin abin da Allah ya ɗora masa ya ce Allah bai so ba. A'a, Allah ya so da ya fada maka da zaɓi. Son Allah ya gama. Amma cika sharuɗa ne baka yi ba, don haka baka yi. Haka ne, ya riga ya sanya sababi. Da ya gama sanya sababin ya so. Haka ne, lokacin da ya ce, "Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur." Ya daidai ko? Kowa din a farko ne.
A haka ne daidai.
Yawwa. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyu'min, faman sha'a.
Faman sha'a.
Faman ne na farko ba? Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Inna a'tadna lil zalimina nar. Kaga mashi'a din ya koma da shi zuwa ga wane? Zuwa ga mutum. Wanda ya so ya imani, wanda ya so ya kafirta. Mashi'a. Sai koma da ita zuwa ga mutum. To wace mashi'a ce wannan? Wannan yana taɗin mashi'a wadda take bil arad la bil tul. Haka ne? Amma shi kuma mashi'ar Allah, wa ma tasha'una illa an yasha. Mashi'ar ku to ya samu asali ne daga Allah. Duk wata mashi'ar da kuke, duk abin da kuke da zafi. To lokacin da Allah subhanahu wataala ya sanya, ya baka zaɓin zaka iya yi ko zaka bari, to mashi'a ta ci abu. Wannan ne ma ya sa mutum ya cancanci hukuma. Na'am, mashi'a kana iya samun tsaiko, mashi'a ɗan adam na iya samun tsaiko. Tsaikon da zai samu shine ya rakana, ya manta, haka ne, ya yi kuskure da sauransu. Dole na abubuwan suna iya zuwa, to sai a ɗauki alƙalami na rubuta laifi. An ɗauki alƙalami daga wanda ya kuskure. An ɗauki alƙalami da wanda ya mantuwa. Haka ne, Allah Ubangiji ya kare mu, sai mutum yana bacci, baban shi ya zo tashe shi, tashi ka je masallaci, sai zagaye. Ya labari? Mala'ikun abin da za su rubuta wannan ai bai san shi ba. Wanda da cikin hankali shi yake ba zai haka ba. Haka ne, Allah ya kare. Amma wurin bin iyaye Allah ya ce, "Wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima." Uffin, Imam Sadiq ya ce da akwai ƙasa da uffin, da akwai abin da yake ƙasa da uffin da shi Allah. Kakkace da iyayenka uffan, inda Bahaushe yake cewa. Wala tanharhuma, kar kai musu tsawa. Kai musu magana, magana mai. Wakhfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ka shimfiɗa musu fuka-fukan rahama, fuka-fukan tausayin ka. Ko ba musulmi ba, ba sharaɗin addini ba ne, ba a sharaɗin ta sharaɗin addini ya girmama iyaye. Na, idan ka fahimci gaskiyar aƙida da gaskiyar addinin musulunci, su kuma ba sa yin wannan addinin musulunci, ba za ka, sai suka yi fushi da kai akan dole sai ka bi addinin, a ka ci gaba da musu biyayya da lallaba magana, kar ka yi musu tsawa, kar, amma ba za ka bi su ba. Wa in jahadaka kenan, ya shigo gurin abin da kuma da yake ci baɗansa. Ala an tushrika bi ma laysa laka bihi wala tuti, walakin wa qul lahuma. Yana nan. Kai musu magana, magana mai kyau. Idan iyaye suka ce aje a saba wa, idan baban mutum ko mahaifiyarsa, Allah ya kiyaye, ɗayan sai misali yana yin abin da bai halatta ba, sai ya ce ka miƙo min kwalban giyan nan, Allah ya kiyaye, ba za ka ɗauko. A'a, la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. To amma kuma ba za ka yi rashin ladabi. Dole ne ka yi ladabi, dole ka kaskantar da kai. Har ma dan ka jiyar da shi daɗi, kila ka siyo mishi Coca-Cola, kila ka siyo mishi, kila ka siyo mishi Maltina, kila ka siyo mishi goro, ka siyo mishi. Amma dai kama hana shi, ka kar ka sabbaba ya sha, dan zai gode maka a ranar lahira. A gobe kiyama zai gode maka, kai ne mai kawarsa.
Lokacin da zai fahimci mene, da zai fahimci wannan abin da kake yi ba daidai ba ne. An gane wannan? To sai jiha ta uku ta ƙarshe, matsalar uqul walidai. Menene ma'anar uqul walidai? Danna haƙƙin iyaye, rashin bin iyaye, saba wa iyaye. Wannan su shariful ladhi baina aidina, nassosi masu albarka waɗanda suke hannunmu, wa illam wannan nassi kai na Imam Zainul Abidin, wa illam yata'arrad li hadhihi jiha, duk da bai fuskanci wannan jiha, bai fuskanci wannan mas'alar ba, illa annaha li kaunaha min al-jihat balighat al-ahamiyya, sai dai kasancewa wannan jiha na uququl walidain yana da matuƙar muhimmanci, liza lazima tarkiza alaiha, dan haka wajibi ne a ga hankali ana wa tahdid al-maqsud minha, dole mu iyakance mai ake nufi da saba wa iyaye. Fa inna huquqal walidain, saboda wannan danna haƙƙin iyaye, min al-kaba'ir bil ittifaqi, yana daga kaba'ir, kaba'ira ce da ittifaqi, da ittifaqi malamai ba su yi saɓani. Wa qad tahaddathat anhu nususu bi lughatin mukhifatin jiddan, nassosi sun yi magana akan uququl walidaini da harshe wanda yake mai tsoratarwa ƙwarar gaske. Warada fi sahihati Abdullahi bin Mughira, ya zo a cikin sahihiyar ruwaya daga Abdullahi dan Mughira, an Abi Hasan alayhi salam, daga Abu Hasan alayhi salam, zahiri Imam Rida, qala,